أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah da ya sa muka rayu zuwa wannan lokaci, muka dawo don yin darasi na shida a cikin littafin Malamih, menene? Manhajut talaqqi wal istidlal inda ahli sunna, baina ahli sunna wal mubtadi'a. Wannan littafi mun yi darasi biyar a cikinsa, sai muka tafi hutun azumi. Bayan azumi na jin mu samu yin karatu ba. Mun yi karatu ko cikin Shawwal, yawwa. To sannan kuma sai tafiya aikin haji, wanda daga bisani kuma uzurka suka hana sati 2 kar suka bata mu yi karatu, amma alhamdulillah mun dawo, kuma insha Allah za mu ci gaba. Allah ya mana muwafaka, Allah ya azurta mu fahimta ga abin da muke karantawa, ya gana da mu gaskiya ya ba mu ikon riko da ita, ya lura da mu ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Yau muna daren Alhamis, 22 ga watan Muharram na sabuwar shekara ta 1447, wanda kuma ya yi daidai da daren 17 ga watan bakwai kuma ko? Ga watan bakwai shekara ta 2025. Cikin wannan satin da wanda ya gabata da saman shi, mun ga ayoyi da darussa iri-iri game da rayuwa da duniya, da yadda mutuwa take ɗaukar mutane bagatatan. Mun ga cewa mutane masu girma da daraja sun kwanta ƙasa, masu arziki sun kwanta ƙasa, shugabanni sun kwanta ƙasa, malamai haka. To ni duk wannan mutuwar wadda ta bani shawa da ɗaukar hankalina ba kamar ta abokinmu Sheikh Abdullahi Yan Kaba, wanda Allah ya marasuwa shekaran jiya. Shi ya yi ta'aziyyar shugaba Buhari, amma ya riga Buhari cikin kabari. Yana ba da sallar asuba, bisa ga labarin da muka je, yana tahiya kawai sai aka ji shiru. Tahiya ta yi tsawo, ko da aka duba shi ya riga ya tafi. Hakika irin wannan mutuwa tana da daɗi, tana da ban sha'awa, kuma kowa na burin irinta. Kuma alama ce ta cewa insha Allah manhajin da muke a kansa manhaji ne na daidai wanda Allah ke karɓar masu yinsa. Amma mukan bambanta a cikin manhajin da gwargwadon kusancin mu ga Allah da zukatanmu, gwargwadon ikhlasin, gwargwadon yin mu don Allah, gwargwadon istiƙamar mu. Wasu mu abin can ƙurya zuciyarsu yake, imanin ƙurya zuciyarsu yake, wasu tsakiya, wasu baki baki, wasu kuma imanin su a baki yake, wasu imanin su na zahiri ne. Kana ganin su a zahiri masu imani, masu gaskiya, ahlul haq, kana yaba musu, amma ba haka suke a wurin Allah ba. Kada Allah ya sa mu cikin su. To muna roƙon Allah ya musu gafara gaba ɗaya, Allah ya musu rahama, Allah ya kyauta makwancin su. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu tafi da kyau. Duk yadda na yi kwaɗayin mutuwar wani wanda ta bani shawa, sai in ga kuma tun da Allah ya bar ni bayansa, to ni ma ya ƙara yi min gata. Ƙila ban taɓa amini ko masoyi wanda mutuwarsa take ban sha'awa nake so irin ta ba kamar Sheikh Ja'far.
Saboda irin yanayin mutuwar tasa. Ran Juma'a, lokaci mafi daraja da a safe, sallah ma mafi darajar sallah ta sati, ga ka a cikin masallaci, kana fuskantar alƙibla, kana da alwala, kana cikin sallah, a sallan ma kana sujuda, a kashe ka bisa ga zalunci. Abin duk ya tattaru da yawa da yawa. To amma yanzu in na kalla sai in ga daga lokacin da Allah ya karɓi Jafar zuwa yau shekara nawa? Wajen 14 ko? To kaga duk wanda ya Ramadan 14 bayan ka, 18, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ramadan 18, sallah 6,000 sau 18, akwai na filfili, hajji shi ma in ka cire na corona biyu, hajji 16, umra kusan haka nan. Kaga mu gata ne mai yawa. So abinda dai muke roƙo, Allah ya karɓi rayukanmu muna musulmi, kuma Allah ya sauwaƙe mana tafiya cikin imani. Yub'athu al-insanu ala ma mata alayhi, wa yamutu al-insanu ala ma asha alayhi, wa yub'athu ala ma mata alayhi. Yadda ka rayu haka zaka mutu. Rayuwa mutuwa ka ita za ta reflecting, ita ke gwadin wacce irin rayuwa ka yi. Akwai wanda aka je yana la ilaha illa, ce wallahi mutuwa bata zo ba, saboda an san irin yanayin rayuwar da ya bai cika da la ilaha illa. Sai da mai ɓaci yana wayo wayo, sannan Allah ya karɓi ransa. To mutum na mutuwa ne daidai irin rayuwarsa. To sannan ana tada mutum ne akan abin da mutuwa. To kaji irin abin da ke sa irin mutu su Abdullah Gadon Kai mana, Abdullah, afwan, Abdullah Gadon Kai na da sai Abdullah Yankaba. Abdullah Gadon Kai kanin mu ne mai dan nisa. Abdullah Yankaba tsaran mu ne. Lokaci ɗaya muka yi karatu a Madina, suna kwalejin shari'a, muna kwalejin hadisi. A cikin waƙe na na ban kwana na yabe shi da himma. Sannan mutum ne mai natsuwa, mutum ne mai natsuwa ƙwarai da gaske. Ya yi karatu Africa TV ran Alhamis da ta gabata. A ciki ya yi maganar rayuwa da amfaninta, inda Allah ya tashe ka da rai kuma ga lafiya, kana da abin da za ka ci, akwai kwanciyar hankali. Ya buɗe shirin fatawa na Africa TV da hadisin abin nan, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi inda qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi adafiriha. Ce duk Allah ya tara maka duniya, in ka waye gari lafiya lau, kuma kana da abinci, sannan kana da aminci. To sannan ya je taron wata daura da ake, sannan kuma ya dai waye gari lafiya za ce, don duk wanda zai ja sallar asuba ya raka ta ɗaya lafiya lau, ya ta biyu lafiya lau, ya shiga tahiya, ai kaga lafiyar salau. To duka wannan yana ƙara tsoratar da mu cewa fa Ubangiji fa yana a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Kowane lokaci Ubangiji yana ɗaukaka. To ya Allah ka ɗauke muna masu imani, ya mana garkuwa daga aikin shaiɗan. Wannan littafi, kamar da kuka sani, yana magana ne game da manahijul istidlal, hanyoyin kafa hujja, ya ake kafa hujja a musulunci. To amma yana so ya yi muƙarana, abin da ya sa zan ɗan yi ɗarwaya saboda an ɗan kwai biyu rabon da karatu. Yana so ya yi muƙarana tsakanin yadda Ahlus sunna suke ɗaukar hujja ko suke kafa hujja da yadda 'yan bid'a suke kafa hujja. To kafin ya zo ma ga sunna da bid'a, sai ya faro daga zamanin jahiliya. Ya fara babi mai daga shafi na 11, malamihu tafkiri wal istidlal ad-dini bayna al-jahiliyyah wal islam. To sai ya soma mana da cewa Allah fa ya bambanta ɗan adam da sauran halittu ta fuskar tunani da ya bashi. Ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya yi kowa bai san komai ba, amma sai ya bashi ababen sani da tunani, sai ya bashi ji da gani da zuciya. To shine ce kowa a duniya yana da kaso cikin waɗannan guda uku. Ko zan kana da ji mai ƙarfi, kana da gani mai ƙarfi, kana da zuciya mai ƙwari, ko kuma akasin haka, ko kuma kana da ɗaya baka da biyu, ko kana da biyu baka da ɗaya. To shine sai ya fara maganan yanda mutanen jahiliya suke amfani da waɗannan wato kayan aiki da Allah ya bamu domin su karantar da mu.
Yace la ta'lamuna shay'an, kun zo duniya ba ku san komai ba, amma ya ba ku ababe uku da su ake sanin komai. Sai fara da cewa su sun jirkita fitra, kamar da Allah ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Mai tafiya done da kai yana ɗaya da mai tafiya kyam ga ganin gari da sanin hanya da yin daidai da kauce marami da rashin tuntuɓe da rashin taka kaya, ba su ɗai. To saboda haka sai ya kawo irin yadda mutanen jahiliya Allah ya ba su hanyar ɗaukar ilimi suka ƙi amfani da ita. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da kansu alƙiyama suka ce da mun kasance muna ji ko muna da hankali da ba mu shiga wuta ba. Ubangiji ya ɗauke sarki ya ce wala qad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Yan wuta daga cikin mutane da aljannu, Allah ya ce suna da zukata ba su fahimta komai da su, suna da idanu ba su ganin gaskiya da su, suna da kunnuwa ba su jin gaskiya da wannan. Sai Allah ya ce ka wannan daidai suke da dabbobi, sun ma fi dabbobi bata. Wannan su ne rafkanannu. To don haka ƙiri-ƙiri za su ce la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ku daina sauraron Qur'ani, in kuna sauraron sa zai ja hankalinku. Kenan Allah ya ba su hanyar gane gaskiya, mu sai amfani da ita. Sannan na biyu ya ce mana suna dogaro da tatsuniyoyi da taɗin magabata, asatirul awwalin, labaran mutanen da. Wani zai zo daga wani gari ya ce na samu wani gunki mai daraja ya kafa, suna cikin bauta, sai wani zo ya ce na samu wanda ya fi shi, sai a jaye wancan sai a ɗora wannan. To don haka tunaninsu tunani ne gurɓatacce. Ya ce kuma wannan ya kai su ga ya zamboka da matsibbaci suna da daraja a gurinsu. Sannan suna girmama sha'anin aljannu da shaidanu. Allah ya faɗa suratul jinni cewa in suka sauka ga wuri sai sun roƙi sarkin aljannun wurin ya ba su kariya. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Aljanni da tsoron mutu ya sai ga mutu yazo yana don Allah ka taimake ni kamar ka race ashe hula hula ne bai da wani amfani. Yace kuma wannan yasa suka tasirantu da shu'umci da tatayyur. Shu'umci shine ka zo da safe za ka na wurin neman abinci, sai ka ga bakan mujiya, sai ka ce kash, yau babu sa'a. Me alaƙar dabbar da za ta wuce da aikin da za ka je ka yi? Babu alaƙa. Sannan ya ce abu na uku, ba su cika wuce abinda ƙwayar ido kaɗai take gani ba. Shi yasa suka yi ta tambayi annabi, to wai kai yanzu ka ce Allah ya kuka, to mi a dalilinka? Ga Qur'ani yana karanta, to kawo mana aya. Bisa ba ka sa duk duwatsun nan na Makka duk su narke, sai a fito da ƙoranmu, a yi lambuna, ga ɗa'ifa can cikin ni'ima, mu ma nan Makka kamar da duwatsun mu haka nan mana. Sai suna ganin in ba haka aka yi ba Allah ne aiko shi ba. Suka ce kai in ma ba haka ba, kai ɗin karan kanka muga Allah ya gina maka gida na zinari, gida bene, kana hawa kana sauka kana kuri, sai mu san lalle Allah aiko ka. To in kuma ba ka iya yin haka, to ka zo mana da littafi muna kallo, littafin ya sauko muna ganin shi a ce Muhammadu gashi daga Allah. Suka ce kai ko haka kai fa mun san boka ne kai, sirri ne kake. Walan nu'mina lurqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. To wannan duka irin tunani ne na jahiliya. Yace sannan ƙiri-ƙiri gaskiya za ta bayyana ga mutanen jahiliya, amma su yi fatali da ita. Saboda me? Saboda wai waɗanda suke ganin girman su ba haka suke yi ba. Shi ke cewa at-taqlidul a'ma. Kun san makahu bika hannu bika sanda zai ko?
In aka riƙa, duk inda aka yi da shi zai tafi. Inda ɗan jagora zai so jefa shi rami, sai jefa shi. To mai gari bai kamata ya zan haka nan ba. Haka bai kamata ka miƙa tunaninka ga wani cewa shi zai maka tunani ba. In yayi daidai kana tare da shi, in yayi ba daidai ba kuma kana tare da shi, bai kamata ba. Akwai wanda ke cewa mu wallahi namu ko wuta zai kai mu mun yadda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, don me muke bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Don mu yi abin da aljanna zai kai mu. To don me za ka bin wani koda zai kai ka wuta? Kai dai ka ce ni na yadda yana bisa tafarkin aljanna, amma ran da duk tabbayyana ya kauce masa zambar shi. Wannan shine adalci, wannan kuma shine aiki da hankali. To su suna ganin akwai wasu masu girman da bai kamata a ce ba daidai suke ba, kamar iyayensu da kakanninsu. Bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Mu fa ga yadda muka isku iyayenmu na yi, don haka ba wanda ya sai kawar da mu daga abin da iyayenmu suke. Sannan akwai malamai, al'ulama, akwai al'ubbad, ruhubaniyawa. Mutum da bai san komai addini ba, amma ya shekara 30 yana ibada. To sai ka ce duk abin da ya kai daidai ne, don tun da ya kai ibada nan to Allah bai batar da shi. Wanda kuma ba daidai ba ne. Allah ya saukar da shari'a, wanda ya neme ta zai ganta. Kamar haske ne, fitila ce, wanda ya kunna zai samu haske. Shi na Allah ke ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Sun mai da malamansu da jaruman ibada su a matsayin iyayen giji kuma bayan Allah. Saboda mi? Saboda gare su suke ɗaukar doka. Kamata yayi kowa ya zama irin ba ƙauyen da ya zo wurin Sa'id ibn Musayyib. Gafarta malam, barka da yini. Yace lafiya kalau, ina da fatawa. Yace to bismillah. Mace ce ta zo aikin hajji, sai jini ya zo mata tun ba ta yi ɗawafi ba. Ya kamata ta yi? Ce kamata ya yi ta yi ci gaba da ayyukan hajji, duk abin da Allah zai ke yi ta yi, amma kar ta yi ɗawafi sai ran da zai tsarki. Gafarta mala, akwai hujja? Ya ce eh, haka Aisha ta yi, haka manzo Allah ya mata fatawa. Ce gafarta mala, ina ka samu wannan hadisi? Ya ce haddathani bihi Muhammad ibn al-Qasim an al-Qasim an ukht an khalatihi an ammati Aisha. Ya ce lalle isnadin kana da kyau, hadisin kana da kwari, hujjarka ta yi, fatawakka mun karɓa, Allah ya saka ma da alheri. To kaga babu kwane-kwane, tiryan tiryan. To wannan abin da Izala ta yi jihadin yanzu kenan. A da ƙasar nan ba a tambaye hujja, baka isa ka tambaye malami ba. An yi malamin da ba nan suku take ba, ma ya zo nan suku te wa'azi muna yara, ba a yi mishi tambaya, wai raini ne a masa tambaya wallahi. So kaga tunani irin na musulunci shine duk wanda zai ja ka ya gwada ma eh ga hanya lahiya lau take, amma ba ce ruhi idanunka ni zan kai ka ba, ba haka nan. La farqa baina bahimatin tuqallad wa insanin yuqallid. Kai mai taqlidi daidai kake da raƙumi da aka sama akala aka ja shi sai inda za a yi. Wani raƙumi ya ɓace, aka yi nema har aka gaji. Can ana yawo sai aka ga sawu, ko da aka bi sai aka tarar da shi bakin ramin bera. Wa ashe bera da ya ga zare sai ya ja, shi kuma raƙumi sai ya biya ta tafiya. Bera ya shige ramin shi, shi kuma da ya kawo bakin nan sai ya dungura, shi kenan ya tsaya, bai sa abin da aka yi ba. To ya kai muƙallidi mai bi babu hujja haka kake. Don haka Allah tabaraka ta'ala ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati wa zubur. Ku tambayi masana in ba ku sani ba da hujjoji. Don haka ba kawai duk abin da aka ga dama a faɗa maka ba. To su jahiliya ba su da wannan. Sannan suna bin sarakuna. In ka zama mai mulki to sai yadda al'amari, sai yadda sarki ya so ya da kai. Da haka yasa kaga har yanzu akwai wannan. In ka je gari, in mai gari ya musulunci sai ka ana ta musulunta, in ya bijire sai ka ga mutane sun kan gari. Allah ta'ala ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasul wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atim di'fayn min al'adab wal'anhum la'nan kabira. Allah ce ranar da za mu riƙa jujjuya fuskokinsu yadda ake juya masa, Haka za mu jujjuya fuskokinsu a wuta, suna faɗin, kai mu, ina ma mun bi Allah mai bi manzo. Sai suka riƙa cewa, ya Ubangiji, shugabanninmu da manyanmu muka bi suka batar da mu daga hanya. Ubangiji, ka masu azaba ninki biyu. Allah, ka ɗebe musu albarka ɗebewa mai girma. Me yan wani addu'a ta ku yanzu bayan kun yi tarayya cikin jahannama? Sannan ya ce suna bin son zuciya ƙiri-ƙiri, gaskiya ta bayyana amma ba ita suke so ba. Sannan suna bin zato. Dama Allah ce, in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun wa ma yattabi'u aktharuhum illa dhannan inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an inna Allah alimun bima yaf'alun. To don haka wannan irin tsarin tunanin na jahiliya shi yasa duk lokacin da annabawa suka zo da gaskiya sai sun sha wahala ga mutane. Ku ji abin da mutane Annabi Nuhu suke ce mishi: qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana. Nuhu, wallahi dai jaye ga taka tayi yawa. Kai fatina bi mata duniya kunta min as-sadiqin. Azaba ko to an daɗe bata ba. Kaga wannan taurin kai ne. Mutumin da ya ce muku ga sako daga Allah, ku bi gaskiya, ga yadda ku zo ku ce wai ya cika jayayya, ya cika jidali. Kuma Allah ya ce wajadalu bil batil liyudhidu bil haqq fa akhadhtum fa kayfa kana iqab. Jayayyar su dutta rashin gaskiya ce. Sannan ga girman kai. Allah tabaraka ta'ala ba da labarin girman kansu da yadda kirikiri ga gaskiya suke musunta, su kau da kai daga gare ta. To sai kuma su riƙa izgili da masu gaskiya, su ne masu dariya. Shi yasa Allah ya ce fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhakun ala al ara'iki yanzurun hal suwiba al kuffaru ma kanu yaf'alun. Eh, bala, suwiba al kuffaru ma kanu yaf'alun. Yace sannan suna amfani da ƙarfi, suna amfani da makami, suna amfani da tsoratarwa, suna amfani da mulki, suna amfani da kisa. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu iqtulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wa ma kaidu al kafirina illa fi dhalal. So in kaga mutum na amfani da ƙarfi wajen faɗa irin na addini ko na aƙida ko na tunani, to baya da gaskiya. Mai abin faɗa baya faɗa. Yace kuma suna ƙoƙarin su riƙa muzanta annabawa, suna jefar su da miyagun maganganu, suna farfaganda a kansu. To duka wannan yana cikin wato irin tsarin tunani na jahiliya da yadda hujja ta gaskiya ba cika tasiri a gurinsu ba. To da addinin musulunci ya zo, sai ya zo da su ƙa'idodi. Ga alamar nan ne za mu tashi. Qawaidul istidlal, qawaidul tafkir istidlal fi islam. Ko mun yi wannan? Shafi na nawa muka tsaya? 24. Kenan mun fara qawaidul tafkir wal istidlal fi islam. Mun je da jahiliya suke tunani, mun je da suke kafa hujja. To da musulunci ya zo, sai Allah ya canza wannan abu. Na farko, ya gwada mana girman ilimi da ɗaukakar ma'abutansa, ya tsoratar da mu daga jahilci, ya nuna mana hatsarinsa. Allah ma ya fara saukar da ƙur'aninsa da kalmar ikra, ai karatu. Don haka kaga babu magana a zauna da jahilci, babu magana a yi taurin kai. Sannan Allah ya gwada masu ilmi suna da matsayi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wanda suke da imani a cikinku da waɗanda aka ba su ilimi, Allah yana ɗaga su mataki-mataki, matsayi-matsayi. Kuma ya ce ba su ɗaya da jahilai. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Sannan Qur'ani ya koya mana mu nemi gaskiya tsakaninmu da Allah. Ya nuna mana duk inda gaskiya take mu karɓe ta. Ta kai mafa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Iblis aka kawo labari, daga shaidan. Abu Hurairah ya kawo labari. Bilal kai ko Abu Hurairah ko ya kawo labari, amma ya ce mashi sadaqaka wa huwa kadhub. Don haka gaskiyar ita muke nema, duk inda ta zo to sai mu karɓe ta. Wannan shine tafarki na musulunci ya koya mana.
Sannan ya haramta mana alƙawul ala Allah bila ilm. Mu wuce wannan ko? Eh? Kai magana, kai ake tambaya. Shine a ina za mu tashi a shafi 24? Tahrimul qawli Allah bila ilmin ko al-i'timad? Kinan mun karanta wannan gaba, tahrimul qawli ala Allah bila ilm. Bai halalta baka da ilimi kai magana ilimi, wanda wannan yana cikin abubuwan da musulunci tsananta a kai, kuma yana cikin abin da yau zamanin social media mutane suka fi fadawa a cikin tarkonsa. Kullum muna samun irinsu. Wani kawai sharɓo wata magana daga wani malami, da wani rabin malami, da wani kwatan malami, da wani sulusin malami, da wani ushirin malami, da wani muna malam wanda ba malami ba, ya sharɓo ta kawai ya zo ya ta jayayya, ya yi ta fitina. Da asubahin yau mun yi dogon jaya da wani akan wasu hadisai. Shi wallahi yana ganin hadisan kila ko shekara 400 ba su yi ba, don da babu wannan hitinar da hadisan suka kawo. Sai na ci to kila ko cikin Qur'ani akwai ayoyin da ba su shekara 400 ba, duk hadisin da annan akwai ayar da ta yi daidai da shi. A'a, ba ka ganin shi Qur'ani duk duniya ta yadda cewa daidai yake riƙe ko hadisai duk duniya ta masu imani ta yadda daidai suke inda ingantattu ne. Abu kai ta jayayya ba. To amma matsala ita ce jayayya da jahili ba ta da riba wallahi, saboda iya ɓaro wata magana sai kanka ya buga, ka rasa ya za ka yi, saboda shi ba bisa hanya yake ba, daman ba kan titi yake taya ba, shi raɓi-raɓi ne yake. To wannan na cikin manya-manyan abubuwan da musulunci koya mana cewa kar ka yi magana sai kana da ilimi. To ko da ana gani na malam, eh, ko da ana ganin ka malam, ta fi kowa sanin kanka. Yi magana abin da kana da ilimi a kansa. Malami ne fa zai sa rawani, ya sa alkyabba, ya zauna yana fatawa, a tambaye shi faɗi abin da duk duniya ba wanda ya taɓa faɗinsa. Ya yi fatawar da babu ta a littafan fiƙihu, babu ta a littafan aƙida, babu ta a littafan tarihi, babu ta a littafan luga, babu ta a ko'ina, shi ya ƙago a bassa kuma ya yi tsaye ya jaye a kanta. Alƙawar alallahi bila ilmin hatsari gare shi. Malamai sun ce da Allah ya jera zunubai mataki bai ya ɗora su, sai ce qul inna ma harama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan, mataki na ƙasa ƙasa kenan. Wal isma sai ɗaga sama, wal baghy bi ghairi al haqqi ƙara ɗagawa sama, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, shirka na huɗu kenan. Sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, ku faɗi abin da ba ku sani ba akan Ubangiji ya fi hatsari akan ma shirka ita kanta. To don haka wajibi ne mutane su shiga taitayensu. Na ga wani shekaran jiya ya posting ga Facebook, ya ce wai a ce wai sha'anin addini na ba zan sa baki ba, ni akwai abin da ya dame ni kamar addini na. Ba maganan abin da ya dame ka ne, magana abin da ka sani ne. Baka sani ba, don me za ka magana? Magabata a da, la adri, Allahu a'lam, tana da yawa ga bakinsu, amma ta karanta a yanzu. To amma Ibn Mas'ud ya riga ya gama sanar da mu bayanin, yace innakum lafi zamanin kasirun ulama'u ko kasirun fuqaha'u qalilun khutaba, wa sayati ala nasi zamanun kasirun khutaba'u qalilun fuqaha'u. Kuna cikin zamani wanda malamai na nan birjik, amma masu hannun bari yan kaɗan ne. Za a cimma inda malamai sun karanta amma masu hannun mimbari sun yawa. Kamar yana kallon wannan mimbari na waya da muke kansa yanzu, tun ya samu wasu 'yan littafai ya kara bayan shi, ya shige ɗakin shi, ya sai tripod, kuke ce mata ko? Tripod, ya kafa kyamara, kana ganin sa yana haka ya danno sai zo inna alhamdulillah. Muhammadu Ghazali Al-Misri, ba Abu Hamid wancan mai yawon Ulumuddin, ya ce wai ya je wani gari ya ga mutane, ya ga masu karatu a kwana 4. Ya ce ran Talata suke fara zuwa makaranta, ran Laraba su daddake, Alhamis su fara yawon wa'azi. Ya ce ran Juma'a su bari su zagi mutane. Shortcut. To akwai wanda fa gaba ɗaya zamansa gaban malami ya yi karatu, in ka tattara bai yi awa 2000 ba, amma ya zama malami.
Gaba ɗaya bai awa 2000 gaban malamai ba, amma ya zama malami. In ka ce littafi nawa ke cikin kansa wanda ya hardace na addini, misali a tuwasun addini, a aqida wani littafi ka hardace, a fiqihu wani littafi ka hardace, a lugha wani littafi ka hardace, a hadisi wani littafi ka hardace, ka jero ka jero. A da malamai suna lissafa ɗaruruwan littafai, a yau sai ka samu wanda ko littafi biyar lafiyayyu bai hardace ba, amma fa shirye ke jayayya da kowane malami a duniya. Ba kowane malami a Najeriya ba, kowane malami a duniya. Yana ma'aikaci, kai ko Bin Baz, kai ko Usaini, kai ko Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya da in aka tsare ka ka karance littafansa kadai fitina ce ba ya karama ba, kai ko shi. Akwai damuwa jama'a. Wannan akan sa muka kwana. Za mu tashi daga matsala ta huɗu daga cikin yadda tsarin musulunci ya saita tunanin ɗan adam, ya gwada masa yadda zai ɗauki hujja. Malai ce rabi'an al'itimadu alal hujjati wal burhan. Musulunci ya karantar da a dogara ga hujja da dalili. Kaga da hujja da dalili da burhani duk larabci ne, sai dai mai ta kame kame. Da ka ce alhujjatu wal burhan, ina so in ce alhujja wal burhan, in ce mi sai kalmar dalili ta zo min. To dalili shi ma larabci ne. Akwai wata kuma banda ita? Madogara. Ahsant. Kai, wannan mai girma ya kai ƙoƙari. To dogara ga madogara, kaga akwai matsala hayya. Dogara ga madogara, dogara ga hujja, da in aka baka hujja ka dogara da ita, ko kuma kar ka dogara kan abu wanda baya da hujja. Malaci inna min azami qawaid al-islam al-i'timad ala al-hujjati wal burhan. Daga cikin mafi girman ƙa'idodin musulunci akwai dogara ga hujja da dalili. Wat tanfiri min adh-dhann wat takharrus, da wato tsoratar da mutane daga bin zato da shaci faɗi, shine adh-dhann, ina zato. At-takharrus shine shaci faɗi, a kawai ina ganin kamar haka yake sai ka faɗa. Wa hadha yatatallabu wazn al-masail kulliha saghiriha wa kabiriha bil mizan al-qist. Yace wannan yana tilasta, ina buƙatar da kai ga ka auna mas'aloli dukkan su manya da ƙanana bil mizan al-qist, da ma'aunin adalci, alladhi ya'tamidu ibtida'an ala al-adillati wal ithbatat, wanda tun tashin farko yana dogara ga hujjoji da dalilai. Fama dalla alaihi dalilu fa huwa al-haqq, abin da dalili ke gwadi shine gaskiya, wa ma siwahu fa huwa al-batil, abin da ba shi ba banna ne. Haka duk littafin da bai da dalili ka kauce mishi, duk malamin da bai kawo dalili ka jaye mishi. Wa bidhalika tatasaqatu kullu al-khurafat wad dalalat al-fikriyya, da wannan ne duk wasu tatsuniyoyi da bata irin na tunani za su faɗi ƙasa warwas, allati laysa la hazzun min al-asr wa aw an-nazar, wanda ba su da wani rabo na dalili. Wa taslamu al-uqul wal basair min al-intikas wal inhidar, kuma sai zan hankula da tunani sun kuɓuta daga ci baya da fadawa rijiya. Wala hadha al-bina'i al-mutamasik, bisa ga wannan gini mai kwari, buniyat da'awatul anbiya'i jami'an alaihim salatu wassalam. Akan irin wannan foundation mai kwari na cewa kowace magana a dora ta kan hujja, to akan haka aka gina da'awar annabawa, aminci Allah ya tabbata gare su. Qala Allah ta'ala: qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kace musu ku ba mu hujjar ku inda gaske kuke. Wa amara Allah ta'ala rasulahu an yaqul: ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. Ku zo min da littafin da yake gabanin wannan. Idan kun ce wannan littafin ba daidai yake ba, ba daidai aka faɗa muku ba, to ku kawo mini wani littafi na gaba da shi wanda ya faɗa abin da kuke faɗi. Aw asaratin min ilmi, ko ku kawo wani dalili na ilimi, ku kawo ta hujja ta ilimi, ku kawo wani abin da ya gabata na ilimi, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Malai ce waje ala lisani ahlil kahfi هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين. Ce waɗannan mutanen, waɗanda su ne mutanen wanda suka riƙi abin bauta koma bayan Allah, to me yasa ba za su zo mana da hujja bayyananna ba? Wa qala ta'ala: laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Allah ce hakika mun aika manzanninmu da hujjoji. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Duk manzon da ya zo sai ya zo da hujja, amma haka haka mushrikai za su buga kai ƙasa su ce ba su ganta ba. Ya Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin. Hudu, baka kawo mana hujja ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik. Maganan mu ba ta sa, maganar ka ba ta sa mu bar iyayen gijin. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, ba mu taɓa yadda da kai. Kaga wannan taurin kai ne. Na biyar ya ce khamisan al'amru bin nazari wa tafakkur fi ayati Allah azza wa jalla. Ubangiji ya umarce mu mu yi nazari, mu yi tunani a cikin ayoyin Allah, don ya zan kwakwalwar taka tana aiki, basirar taka tana tasiri. Kar ka zan da kai da dabba duk ɗai. Malai tawatarat an-nusus ash-shar'iyyah allati ta'muru an-nas bi wujubi an-nazari wa at-tafakkur fi ayati Allah azza wa jalla. Nasoshi na shari'a sun zo da yawa waɗanda suke umarnin mutane, suna wajabta musu yin duba da tunani cikin ayoyin Allah. Wa tastahithu al-aql al-bashariyya ala darurati at-ta'ammul wa at-ta'aqqul fi malakuti Allah ta'ala. Suna zaburar da hankalin mutum, suna nuna masa cewa yin tunani da sa hankali wajen abubuwa na mulkin Ubangiji lalura ce. Qala azza wa jal: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. التي إن في خلق السماوات والأرض، حقيقة cikin halittar sammai da ƙasa, in ka kalli yadda Allah ya sama, ka kalli yadda ya ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahari, kaga yadda ya saba wuni da dare, wuni ya zo ya wuce, dare ya taho ya wuce, a koma wayewar gari kullun, la ayatin lil albab, akwai ayoyi amma ga masu hankali. Kaga shi ana so ka tsaya kai nazari, ya aka yi haka ta faru? Me yasa in mareci ta yi sai rana ta fara dushewa, a hankali hankali ta je ta faɗi, sai duhu ya sabka? Ina take ɓoyewa in ta tafi ranar nan? Ya aka yi ta faɗi yamma, gobe sai mu ganta gabas? Tsarin Allah ne, kuma har yau ba a taɓa samun saɓani ba. Rana ba taɓa yajin aiki ba, ko da latti ba ta yi, lokutan nan da ta saba su ne. To su wane ne masu tunani ya Ubangiji? Yace allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambaton Allah in suna tsaye, su ambaci Allah in suna zaune, su ambaci Allah in suna kishin gide. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna nazari da tunani cikin halittar samai da ƙasa, suna faɗin rabbana ma khalaqta hadha batila, Ubangiji wannan ba kai shi a banza ba, subhanaka, tsarki ya tabbata baka, faqina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Don haka Ubangiji yana kiran mu ga mu riƙa tunanin halittun Ubangiji don mu san Ubangiji. Kwanakin baya mun yi wata huɗuba da ta yi wannan, Mustapha ya takin huɗuban nan game da tunani game da ɗan adam, ba ta daɗe ba ai. Eh? Bayan dawo mu daga Gumi, auren zawara, eh? A ba tafsiri ba ne, kwanan nan ne cikin Shawwal ko Zulqa'ida. Cikin Shawwal ne ko Zulqa'ida. Wata ke maganan gaɓoɓin jikin ɗan adam, faculties da suke cikin jikinka waɗanda ka tsaya kai nazarin su, daga ɓoɓuwar kanka zuwa idanunka da girarka da hancinka da kafafinka da baki da kunnu har zuwa ƙasa. Bala Habib, a nemo mana huɗuban nan. Da mun so mu faɗi taken huɗuban, ni ba zan tuna.
Wai abin da ake so wannan huɗu abin da sa dai nuni da ita ta gwada mana yadda ya kamata ka yi tunani a karan kanka kai ma, kamar mun ɗora ta akan faɗin Allah, wa fi anfusikum, wa fi anfusikum, ku duba kawunan za ku ga da halitta, za ku ga girman Ubangiji. Malace bal kanat al-ayatu ta'muruhum bin nazar fi al-ayati al-mushahadati amamahum. Ayoyi sun riƙa uburni cewa a riƙa duba abubuwan da ke gabanmu ana tunani. Faqala azza wa jal: afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Suratul Ghashiya. Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli, ba su dibin raƙumi inda ke da raƙumin kenan. In ka je abin nan waje cikin Asia, kamar yammaci da kudancin Asia, babu raƙumi. Shi sa ga in sun zo maka suna ta ɗauka hoto da shi. To kaga hikima Ubangiji sai ya tunatar da su abin da gashi nan gaban su suna gani. Wa ila sama'i kaifa rufi'at, to duk duniya kowa na ganin sama ita, ba su kallon sama yadda aka daga ta. Wa ila jibali kaifa nusibat, duwatsu, kaga wasu garuruwa ma babu duwatsu, amma su Maka har tambaya Annabi suka yi, wa yas'alunaka anil jibali, Allah ya ce fa qul yansifuha rabbi nasfa. Sai ka taimaka kaga duwatsu suka san lalle suna da hujja su yi tambaya. Wa ila jibali kaifa nusibat, ba su gani yadda muka kafe, yadda aka kafe duwatsu. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, ba su kallon ƙasa yadda aka shimfiɗa ta. Wa qala ta'ala: wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin kawunan ku ba ku kallo, ba ku ganin abin da muka yi cikin kawunan. Yanzu misali, da sanda na fara maganar zuwa yanzu, yawu nawa na haɗa? Ta ina suka fito? Ina suka yi? Me na shaƙa cikin waɗannan mintunan? Me na fitar? Wanda na fitar ina ya tafi? Wanda na shaƙa ina ka samo shi? Ya yake aiki cikin jikina? Akwai system da tafi wannan iskar da kake shaƙa yi tafi, akwai tsarin da Allah ya masa na wuraren da zai ji da ayyukan da zai yi. Ka ci tuwo, ka sha ruwa lokaci guda, ta baki guda, makoshi guda, su fada ciki, amma kowane da hanyar da zai fita. Jini na da magudanarsa. Sannan komi ɗunke ki da wani da ɓoɓo kanka har ƙafafunka, ko ina akwai jijiyar da ta haɗa da wata. Jinin nan a kowace daƙiƙa sau kaza yake zuwa ga zuciyarka, zuciyar ta tace na ƙwaron ta tura inda ake so, wanda ba na ƙwaron ba ta yi inda ake so da shi. Allah ya tanar da maka abubuwa biyu, kunne biyu, ido biyu, kafar hanci biyu, ko hannuwa biyu, ƙafafu biyu, sai maka harshe guda mun kai surutu kaɗan. Amma shi ba sai masa kwaɗo, sai masa ƙofa wacce ake rufewa, inda duk ka ja shi kai shiru ba a kama ka da laifi, inda duk ka buɗe shi to fa sai abin da ya fito a cikin bakin nan. Ya maka haƙora kuma ya kafe su ta yadda ba ka sa hannu kawai ka girge shi haka nan da kai. Ƙwayar ido nan ita kaɗai in ka je wurin masananta duniya ce. Kusan yadda Allah ya halitta sammai bakwai, ƙasai bakwai, haka yayi idon nan namu mataki bakwai. Duk abin da ke cikin idon mu shi a cikin duniya. In ka ji miliyoyin jijiyoyin da Allah ya cule wuri guda ya fidda su, sannan ya aka yi fari daban, baki daban, kuma farin na aje, bakin yayi nan yayi nan. Wato hikimomin Ubangiji a jikinmu kaɗai ba su da. To kaga kiran da Ubangiji yake mana cewa mu duba halittunsa mu san shi, amfani cewa mu yi amfani da kwakwalwarmu ne. So duk wanda ya zo ya toshe maka ƙwaƙwalwa ya ce a kawai ka zo ka bi ni, to ba tafarki musulunci yake kiran ka zuwa gare shi ba. Malaka wa tafakkuru sahihu yaqudu jazman ila al-iman al-haqq billah. Tunani na ƙwarai ingantacce tabbas yana sa mu gane Allah, mu imani da shi, wa bi wahdaniyati azza wa jal, mu san cewa shi kadaitacce ne. ولهذا ضرب الله تعالى في كتابه العزيز الأمثال البينات. Don haka ne Allah ta'ala ya buga misalai iri-iri karara a cikin Alkurani litaqribil ma'ani ila al-azhan, duk ya kusanto da ma'anoni zuwa ga hankula. Qala Allah ta'ala: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. Hakika mun buga kowane irin misali cikin Qur'anin nan saboda su yi wa'aztu. Haka ya buga misali da ƙuda, ya buga misali da sauro, ya buga misali da teku, ya buga misali da ruwan sama, ya buga misali da bawa mai hidima mai gidansa, ko da bawa wanda masu gida biyu ko uku gare shi. Ya ba buga misali iri-iri cikin Alkur'ani. كما ذكر الله تعالى القصص وحكايات الأمم الغابرة للاتعاظ بها والاعتبار. Kamar haka ne Allah ya ambaci kissoshi da labarai, hikayoyi na al'ummomin da suka wuce don mu wa'aztu. Wa amara an-nas bit tafakkuri fiha, ya umarci mutane su yi tunani a cikin su. Qala Allah ta'ala: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ƙarshen Surat Yusuf. Bayan da Allah ya gama kawo labarin Annabi Yusuf tsaf, aya ta 111, sai ce: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika cikin labaran magabata da muke kawo muku akwai abin lura ga masu hankula. Ma kana hadisan yuftara, ba labari ne da aka kago ba, abu ne da ya faru. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, Qur'ani ya zo ne gaskata abin da ya gabace shi. Wa tafsila kulli shay, ya zo ya fayyace komai da komai. Wa hudan, ya zo da shari'a. Wa rahmatan liqaumin yu'minun, ya zo da rahma ga mutane masu imani. Kaga kusan muna iya cewa duka karatunmu guda shidan nan shimfiɗa ce ta littafin. Da abin da ce zai mana magayanin manhajut talaqqi wal istidlal ko? To sai yanzu mu shiga albabul awwal, manhaj ahli sunna fi talaqqi wal istidlal. In muka gama shi, sannan mu zo manhajul mubtadi'a fi talaqqi wal istidlal. To da yake akwai ɗan lokaci, ina jan za mu iya shiga gabatarwa wannan babi ko? Albabul awwal, eh, manhaj ahli sunna. Gara dai mu shiga ciki manhaj ahli sunna fi talaqqi wal fil istidlal wat talaqqi. To ahli sunna ya suke kafa hujja, ya suke talaqqi al akhbar, talaqqi al adilla, min aina yastaqun wa bima yastadillun? Ta ina ahli sunna ke kafa hujja? يعتمد المنهج الشرعي للاستدلال عند أهل السنة والجماعة على كتاب الله تعالى. Abu na farko da Ahlus sunna suke dogara da shi wal jama'a wajen kafa hujja shine littafin Allah. Idan magana ta zo ga littafin Allah, an kare, ta zama shafe zane. Wa sunnati nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi Qur'ani yana da wata ru'uba wadda kowa na tsoron shi, yasa in bid'a duk inda za su kai hari ga sunna suke kai. Wa ijma'i salaf salih radiyallahu ta'ala anhu, da kuma haduwar bakin salaf, su ne sahabbai, sadda yana yiwa bakin ya haɗu. Yaushe? Lokacin da suke wuri guda. Amma irin zamanin khalifancin Sayyidina Usman, da sahabbai suka watsu, suka bar Madina, wasu suka koma Makka, wasu suka yi Kufa, wasu suka yi Basra, wasu suka yi Yemen, wasu suka yi Misra, wasu suka gangaro har suka yi Afirka, aka je wasu suka je Andalus. To a wannan lokaci ko ka ce ijma'i, to sai da ka zagaya ka samu ra'ayoyin kowa da kowa, akwai wahala. Laka al ijma'ul mutaqaddim shine wanda ahlus sunna ba su yadda su saba mashi. Sadda kowa na nan an san abin da addini. To kuma galibin sa, kamar yadda muka karatu jiya ne ko shekaran jiya daga agere ko a karatunmu na shekaran jiya daga agere, galibinsa ijma'i ne na ban san wanda ya saba. Amma ijma'i mafi ƙarfi shine na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma duk sanda ijma'i zai tabbata, to yana nan hujja ne ga ahlus sunna wal jama'a. Ya zan ba wani musulmi guda mai hankali mai ilimi da ke saba, to wannan ijma'i ne. Kamar ka ce sallar magariba raka uku ce, Wannan ijma'i. To in aka samu ijma'i ya fi hujja ta nassi ƙarfi, saboda sai ka tara nassoshi da yawa sannan ka samu ijma'i. Ijma'i bai tabbata sai kan abin da akwai nassi tsaye a kansa. Wani lokaci an san nassi, wani lokaci ba san shi ba, amma ijma'i shi ya tabbatar da akwai shi. Wa ikhtalafa al-ulama fi al-qiyas. Malaman sunna sun yi saɓani game da qiyasi. ورجح الجمهور اعتباره مصدرا من مصادر الاستدلال. Amma aksarin malamai sun tafi akan cewa qiyasi hujja ne idza stawfa shurutahu al-ilmiyya as-sahiha, idan ya cika sharuɗansa na ilimi ingantattu. Don haka ƙur'ani hujja ne yankakka, hadisi hujja ne yankakka, ijma'i hujja ne yankakka, ƙiyasi hujja ne a wurin mafi yawan malaman sunna. Suwaye suka saba? Su ne zahiriya. To muna ya ce an yi ijma'i banda su, akwai masu cewa haka, suna ce ba su ce ma ashabul ijma, suna ce a tunda sun saba to sai a ce jumhur da zahiriya. Menene kiyasi? Kiyasi shine Allah ya ba mu wani hukunci ga wani al'amari, wani hukunci kuma Allah bai magana a kansa ba. Sai mu zo mu tarar da dalilin yin wannan hukunci a nan akwai shi a nan, kamar haramta giya. Kaga Allah bai maganan koken ba, ko yayi? Bai maganan wiwi ba. To amma da ya haramta giya, don me ya haramta ta? Ya faɗi dalilai. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati. Allah ya faɗi dalilan da suka sa ya hana giya guda huɗu, duk akwai su ga wiwi, duk akwai su ga koken. Sai mu ce to koken haram ce. A ce saboda mai Allah bai fita? Su ce saboda ya faɗi mai kama da ita. Wannan shine kiyasi. To su zahiriya ba su yarda da kiyasi, amma galibi nazaran ne, aikace da yawa su yadda kiyasi, sai nadiran. Akwai inda in suka yi fatawa sai ka yi dariya. In suka yi fatawa saboda tsabar ba abin kiyasi sai ka yi dariya. Kamar da na baku misali shekaran jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya fitsari a cikin ruwan da ba su gudu kuma ya yi wanka a cikin. Suka ce to in yi alwala ba laifi. To me bambanta wanka da alwala? Ga to kiyasi ne, Annabi kan wanka ya faɗa. So sai bai faɗi abin nan. Ko kuma wani ya yi fitsarin ba kai ba, kai kuma sai ka zo ka ɗauki ruwan kai wanka. Shi Annabi ce kada ɗayan ku ya yi fitsari cikin ruwa sannan ya yi wanka, sai wani ya yi ba kai ba, to ya halatta kai wanka? Kaga in ka ce baka aiki da kiyasi, baka aiki da hankali. Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi. Eh, an ganta bai sunan hudubar. Eh, yawa, hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Malan ka fito da hudubar nan. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Takin huɗu baki nan kafin mu tafi aikin hajji. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Allah ya ce ya ku mu'mine, ku bi Allah, ku bi manzo da majibintan al'amarin, shugabanni da masu ilimi. Idan kun yi jayayya cikin wani abu, kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzo in kun imani da Allah da ranar lahira. Wannan ya fi alkhairi gare ku kuma ya fi kyawun makoma. Me yasa mala ya kawo wannan aya yana maganar ijma'i? Saboda Allah ya ce a koma ga Allah, a koma ga manzo. To lalle akwai abin da in mun koma ga Allah da manzo ba za mu gane su karara ba, amma muna ganin su da makamantansu. Kaga kiyasi kenan. وقال الله تعالى: وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. Duk abin da kuka saɓani cikin sa, a mai da hukuncin sa ga Allah. Don sai wani ce maka ina hukuncin kyamara ta ɗauka Bidiyo na karatu a yada, sai ka ce akwai ta cikin ƙur'ani. Inda an kawaɗe ta kyamara, a inda an kawaɗe dai abin da ta shiga ciki ne. Kamar yadda wata zori Ibn Abbas ta ce, ni dai na ji kuna la'antar masu ƙarin gashi da masu Ibn Mas'ud. Ba mu gane cikin ƙur'ani bai ce ba ki karanta ƙur'ani ba. Ta ce wallahi na karanta, ce wallahi yana nan ciki. Gashi na ma atakum rasulu fa khudhuhu ma nahakum anhu fantahu. Ka gane? To kenan dole sai ka ɗauko abu mai kama da wani, ba dole sai wanda yake da sunansa ba. Wa qala Allah ta'ala: wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wannan ayar ma malamai sun fi ƙarfi, sun fi yawan kafa hujja da ita ga ijma'i. Usman bin Fodio ta gama da Allah bi rahmati yana yawan kafa hujja da ita cikin littafinsa duk inda ya magana ijma'i. Don Allah ta'ala cewa wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma manzo, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan ya ga gaskiya, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabbi hanyar da ba ta mu'minai ba, wallahi ma to la zan bar shi da abin da ɗauka makansa, wa nusli jahannam, mu jewa shi wuta, wa sa'at masira. Kaga kenan bin hanyar muminai yadda abu ne a wurin Allah. To saboda ka duk inda muka ga muminai sun yi nan gaba ɗaya ijma'i, to wajibi ne mu bi su. Sai ce wal i'timadu al masadir al thalathati al ma'sumati, dogaro ga waɗannan tuwasu na ilimi guda uku, al kitabu was sunnatu wal ijma'u, huwa asasu dinil islam. To da na addinin musulunci samu asali. Kaga ashe duk wanda ya zo yana suka ɗaya daga cikin su, kai ka san addini yake so ya rusa. Kamar abin da yake ta faruwa yanzu a majalisai, wanda social media na ta ɗauka kuma ta shigar da jahilai cikin tattaunawa. Wannan hadisi ba mu yadda da ingancinsa ba saboda hankali bai ɗaukar abin da ya kawo. Wannan hadisi ya taɓa martaban masu martaba. Wannan hadisi gashi nan gashi nan da sauransu. Abin da magabata suke la'akari da shi, shin ya tabbata? In ya tabbata, miƙa mai hankalinka shi gwada ma abin da daidai. Domin ƙur'ani ma in ka ce za ka yi amfani da hankalinka kaɗai, babu ilimi, babu malamai a ciki, to akwai abubuwa da yawa da ba za ka iya karɓar su ba. To yanzu shakkun ya fara, an fara kai shi ga aya. In kun ji wani yana cewa wai Sayyidina Umar, to suratul Ahzabi fa, eh, suratul Qital fa, wuraren da Allah ta'ala ya yi ma manzo tsokaci akan wani abu, afallahu anka, suratul Tauba, lima azinta lahu, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yas. So abin da kake kallo a hadisi akwai shi a aya, amma gurɓatattar zuciya gare ka. Na yi neman wannan hadisin da inda aka jingina shi ga Sayyidina Umar akan cewa ya yi bulala ga wanda yake yawan karanta Abasa da wannan ma'anar, ban same shi ba sai cikin Qutul Qulub, wani littafi ne na yan ɗariƙa, Qutul Qulub. Amma hakikani inda aka rawaito shi da isnadi mai rauni ma, abin da aka ce saboda ya kuke ma Abasa wa tawalla ta yi ma mutane tsawo sun kai ƙara. To shi da yake mai tunanin kila mai Qutul Qulub ne ko wani ne yana tunanin to ai Abasa wa tawalla annabi ne ake ma wanka da kaman jirwai, don haka bai kamata ana yawan karanta ta. La ilaha illa in nace duk duniya kullum suna karanta Abasa wa tawalla, na yi laifi? Babu ayat da ke ci mutuncin manzo haka, babu ingantaccen hadisin da ke ci mutuncin manzo, sai da kwakwalwarka ta ci mutuncin manzo da naka tunani, saboda kai baka san hakikanin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Wanda ya ce min, don Allah Malam Mansur, wallahi muna ganin darajar ka, don Allah ka rinka cire bakinka ga abubuwa masu rikici. Yace kamar magana Triumph. Yace to yau Triumph muna da irin sa. Yanzu wannan fitinar ta masussukiya da ta bayyana, in ban da Triumph da yadda yake zakulo wannan abubuwan, ai in suka taru ɓannar da za a yi tana da yawa. Ba kowa ke lokacin zai je ya saurari masussukatul kazzabi ba, ko kuwa da wani lokaci ba kowa kuma ke iya mai da martanin ba. Amma a kullum ya darasi sai ya mai da masa martani, kuma alhamdulillah hankula suna kamawa, ilimi na bayyana, mutane na ganewa. To shikenan, duk an zo an masa ƙarya da ƙazafi sai mu ƙyale shi?
Ba daidai ba ne. Za mu tsaya kan wannan. Ya ce wayar take zuwa al'usul taliya. Wannan tuwasun na musulunci guda uku sun dogara kan waɗannan asullai guda uku. Al'asul al'awwal ta'zimun nusus shar'iyya wal inqiyadu laha. Da farko, zan nasi na da girma a gurinka. To ka ji abin da ba a koya ma mahi yawan masu waɗannan maganganun ba, girmama nassin addini. Za ka ce ni dai in na yi na ga hankali na bai ɗauka, kawai sai in jefa ma Buhari abinsa. Sai mu ce shi ma Hafsu da ya ruwaito mana kira Qur'ani, wasu ayoyi in ka ga baka gane ba, sai ka jefa ma Hafsu abinsa. Ko na mai Hafsu ba kirkiro waye ba, ruwaito waye daga magabatan shi, daga magabatan shi, daga manzo Allah. Haka shi ma Buhari ba kirkiro waye ba, ruwaito waye daga magabatan shi, daga magabatan shi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-aslu thani al-i'timadu ala al-hadith as-sahih, dogaro ga ingantattu hadisai. Al-aslu thalith sihhatu fahmin nusus, ka fahimci nasi yadda, don in babu fahimtar nasi nan ne zaka gurɓatattar zuciya za ta lalata shi. Sai ce wa fi hadha al-babi sa'atahaddath bi auni Allah an hadhihi al-usul al-thalatha bi shay'in min al-ijaz, mubayyinan manhaj ahli sunnah fi talaqqi wal istidlal. A wannan babi, in Allah ya so, zan yi magana da taimakon Allah akan waɗannan tuwasu guda uku, kuma zan takaita don in bayyana tafarkin ahli sunna wajen ɗaukar hujja. To nan za mu kwana. Allah mu ɗauke sarki ya yi mana jagora. Allah ya sa mu fahimci gaskiya, mu riƙi gaskiya, mu yi aiki da gaskiya, mu tashi cikin masu gaskiya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.